Ce afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Allah ya ce yanzu kuna jin na halicce ku ne kawai kara zube sakaka, wa annakum ilaina la turja'un, ba za ku dawo zuwa gare ni ba. Ma'ana ba abun da zai biyo baya. A in ka koma gunsa, in don ya san ka ne yanzu ma ai ya san ka. In ka koma ai akwai abun da za a yi. Sai ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ce na tsarkaka. Allah ya ce na fi ƙarfin haka.
Allahu akbar.
Allah ya ce na fi ƙarfin haka. In yi wani abu, in yi wani abu haka kawai abun ba manufa. Ai ko makwabcinka ne ka je kaga ya samu saura, ya sare, ya yi sassabe, ya share, ko baka san me zai yi ba, ai ba za ka ɗauka kawai ya share a banza ba ne.
Gaskiya. Amin.
Ya sassabe, ya share gonan, ya wuce ya tafi. A yi maka wannan diri, ka sheƙi iska ka fitar, ka yi numfashi, ka yi duk abin da za ka yi, ka ɗauka wannan shedul da yake hannunka shine aikinka. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ke yanzu kun ɗauka mun halicce ku ne kawai ba tsari, ba manufa, kara zube, babu wani abun da zai biyo baya. Allah ya ce kai na tsarkaka a ce haka nake yin abubuwa. In lissafin ka za ka zauna ka yi nazari, wallahi kai ka san wannan kai kawo da kake yi, ka je jami'a ka yi lecturing ka dawo, kai ka san wallahi ba da a ba da wannan farashin wajen yin ka don wannan aikin ba.
Gaskiya ne.
In dai za ka yi lissafi mai kyau, bai kamata a ce wannan aikin shine kake a duniya ba kawai. Bai kamata a ce wannan harka da yau muke yi wai ita ce manufar yin. Wallahi ko wani ne ya samar da wani robot, robot ɗin yake amfani irin wannan, to bai kamata a ce ya takaita amfaninsa akan abin da kake yi ba. Ko robot wadda ya yi robot ɗin ba zai yi shi da irin wannan facilities da kake da su kuma a ce iya amfaninsa abin da yau kake yi nan ba. Bai kamata ba. Saboda haka ya gaya wa mala'iku, ya ce musu akwai, ya san me yake yi, abin da ya gaya musu kenan. Allah za ka sa mutanen da za su zo su yi kaza su yi kaza bayan ƙasa? Ya ce ni ne mafi sanin abin da ba ku sani ba. Sai gashi ya zo ya zuba. Ya kamata ka fahimci akwai wani secret behind kawo mutanen nan duniya.
Gaskiya ne.
Bayan kuma an kawo mu, sai yake gaya mana, shin kuna ji kawai kun zo ne ku yi harkallar ku? Wani fa tun da ya zo duniyan nan, tun da ya zo duniyan nan, ko sallah ba zai iya taɓa tuna ran da ya je ya koyi sallah ba. Kawai dai in ya ga mutane suna yi ne yadda suke yi, haka shi ma yake kwaikwaya yi, amma ba yi da time ne ya je ya koyi yaya ake sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai da lokaci. Saboda Allah ya nuna maka yana da hikima wajen halittarka, yana da dalili na yinka, wallahi har yadda ya zuba zubin halittarka sai da ya ambata maka. Yawwa, kamar gona ce a ce an yi sassabe, an yi shara, an yi huɗa, an yi shuka, an sa taki, duk a lissafa maka. Sai ka ce kuma wadda ya yi shukar, ran da aka zo girbi kawai zai tafi ne ya batta.
Na.
A wani gu sai ka ji ya ce falyanzuril insanu mimma khuliqa.
فلينظر الإنسان مم خلق.
Allah ya ce ɗan adam kai nazari daga abun da muka halicce ka. Lissafin ya ɗauko tun daga maniyi, walaƙad khalaqana al-insana min sulalatin min tin.
الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه في قرار مكين.
Thumma ja'alna nutfata.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
Allahu akbar. Kaji nan ma ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
الخالقين.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Hakika Allah ya ce mun halicci dan adam daga asalin tabo, shine halittar Annabi Adam. Sai aka ɗauko lissafi daga ɗan adam na ɗaya. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sannan sai muka ci gaba da halittar ɗan adam daga ɗigon mani da muke ajiye shi a wani ma'adana amintacce, shine mahaifa. Faja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqatan. Allah ce sai mu rikidar da wannan maniyin ya zama gudan jini. Summa khalaqna nutfata alaqatan, wannan maniyi Allah ce sai mu mai da shi gudan jini. Fa khalaqna alaqata mudugatan, sai mu halicci tsoka daga wannan gudan jini, mu rikidar da shi ya koma tsoka. Fa khalaqna almudghata izama. Allah ce sai mu halicci kasusuwa daga jikin tsokan. Fa kasawna izama lahama, kasusuwan Allah ce sai mu lulluɓe su da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar, Allah ce sai mu tada mutum. Wannan lissafi da Allah yi, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahama thumma ansha'nahu khalqan akar. Kana jin lissafin nan ba so ake ka ɗauki wani abu a cikinsa ba? Falyanzur al-insanu mimma khuliqa. A wani gusi ce alam naj'al lahu aynayni wa lisanan wa shafatayn.
له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Allah ya ce alam naj'al lahu aynayni, ba mu sanya ma dan adam idanu biyu ba, wa lisanan da harshe, wa shafatayn da labba biyu. Wato duk wannan lissafi da ake yi, kai ka ɗauka kawai shafa labari shuni ake yi? Yana da kyau ka zauna ka yi nazari. Kaga lissafin nan, in ba ka yi ba da a maka.
Na'am. Allah.
In ba ka yi ba da a maka.
Allah.
Idan mutum shekaru suka cin mishi, ba fatarsa tana yaushi ba, dole hatta yaushi da fata take yi idan girma ya shiga, Allah sai ya tambaye ka me kai a duniya ka tsofar da kanka. Kaga in zuwa gona ne sai ka ce mishi zuwa gona ne. Tsufa an shababihi fi ma ablahu, samartakan ka zai ce ka gaya mishi iya shekarun samartaka. Kaddara daga shekara 18 zuwa shekara 25 ko 30, zai ce mai kai a lokacin. Idan coaching kake yi, kai coach ne, sai ka gaya mishi coach kai a lokacin. Eh, amma dai da ka faɗa ko ba za ka faɗa ba? Za ka faɗa.
Gaskiya ne.
Ai duk abin da kake, in ma tukin mota kake yi, ai tun da dai an tambaye ka, ai da ka faɗi abin da kai a lokacin. Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba?
Allahu akbar.
An umrihi fi ma afna, shekarunka Allah zai ce na baka 40, 35, 25, 60, 70. Zai ce ka gaya mishi me kai ka karar da shekaru 60 ɗin nan, ka mishi bayani. In zuwa ofis ne, sai ka ce mishi zuwa ofis ne. In noma da kiwo ne, sai ka ce mishi noma da kiwo ne. So dai in an tambaye ka, da ka faɗa ko ba za ka faɗa ba? Da ka faɗa. Amma dai abin da muke so mu yi lissafi, wannan abun da kake yin mai amfani ne gare ka, amma don shi kaga ya kamata structure kan nan a ce saboda wannan abun aka yi ka. Yawa.
Ka je gona, ka je gona. Amma ya kamata a ce yanzu kai wannan product, a ce kawai don zuwa wannan gonan bayan gari ka je ka dawo, ko zuwa ofis ka je ka dawo, ko zuwa kasuwa ka je ka dawo, wannan shine aka kero ka a kansa?
Allahu akbar.
Kuma in har a tunaninka shine ka biya farashin da aka maka?
Na. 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 Allahu akbar.
Baka biya ba. Idan za a yi farashi wa ɗan adam da rayuwarsa, a ajiye shi, ganinka, ganinka a mai farashi, jinka a mai farashi, zuciyarka a mata kuɗi, ƙodarka a mata kuɗi, buladarka a mata kuɗi. Malam, ka kalli bulada.
Na'am.
Idan aka yi gini wajen, sai aka je ana fitsari a jikin ginin, dukkan ginin ba shi watanni fitsarin zai kashe shi. Ita kuma ta shekara 40 ko 50 tana riƙe fitsarin, amma ba ta fashe ba.
Allahu akbar.
Ka yi tunani, wannan kiran a nawa da a maka ita?
Allahu akbar.
Idan za a yi fitsari a gun, ko siminti ne da kankare zai kashe shi. Amma ita jaka ce da take riƙe fitsarin tsawon shekara da shekaru, ba ta taɓa rubar da shi ta kashe shi ba.
Allahu akbar.
Kuma an yi wannan abun haka kawai?
Na'am.
Kuma idan ka yi tunanin haka kawai ne, wa yake yin nashi haka kawai ne? Akwai? Babu.
Allahu akbar.
To ɗan adam yana bukatun wannan lissafi. Wallahi daga cikin lissafin da za a maka ran da kuka haɗu, kaga ruwa mai sanyi da ka sha, wallahi sai an sa shi a lissafi. Wallahi sai an sa shi a lissafi. Ƙarƙashin summa la tus'alunna yawma idin anin na'im, abu na farko da Allah zai fara tambayanka a gabansa a wajen maka hisabi, zai tambaye ka lafiya da ya maka. Lafiya da ai ka san bai kamata a same ta a banza ba. Zai ce alam nusihha laka jismak, Allah zai ce ban baka lafiyar jiki ba. Wani alfahari yake yi, ni sai in shekara 3 ban kwanta ba. A ai akwai charges da zaka bayar.
Na'am. Allahu akbar.
Akwai.
Allahu akbar.
Akwai. In kuma ka ɗauka kana shan ta a banza ne, wallahi da ka sha mamaki. Wallahi ba abin da za ka ci ko ka sha na banza ya tafi ya tafi, wallahi babu shi. Yana nan a cikin lissafi. Da Allah ya halicce mu, ya kawo mu bayan ƙasa, kafin ka taso sai ya ɗaga alƙalami a kanka, sai ya tilasta ma wasu, su ne iyaye, su kula da kai har lokacin da za ka balaga, ya kuma yi hukunci mai tsanani in ba su kula da kai ba. A ɗabi'ance ya cusa musu son ka da ƙaunarka domin su baka cikakkiyar kula. Saboda haka mamanka tana son ka ne, ita ma bata san dalili ba. Idan aka gaya wa mahaifinka cewa abinci ya ƙare, sai ya kai ƙarfe 1 dare bai yi bacci ba, yana sake-sake da safe ina zai je don rayuwarku. Haka Allah ya ɗabi'antar da shi don ya kula da kai. Saboda me yasa a lokacin ba za ka iya kulawa da kanka ba? Aka kuma wajabta mishi, warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, qu anfusakum wa ahlikum nara. Har ka zama yadda ka gani nan, waɗansu haka aka sa su kula da kai. Wani mahaifinsa ma bai amfani komai ba sai da ya gama kula da shi din ya kwanta ya mutu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka ji kan iyayenmu.
Amin. To ga kai nan ka taso, sai Allah ya ce maka kai kana jin wannan samar da kai da aka yi da ɗawainiya da aka yi da kai har ka kai wannan matakin, Allah ya ce a tunaninka a banza ne? Kai dai ka zauna ka yi lissafi, ka kalli duk abin da muka ambatan nan zai kasance a banza ne? Kawai a ce rayuwar ka zo ka Irin rayuwar da kake yi ɗin nan, irin rayuwar da kake yin nan, kuma idan har wannan rayuwa da kake ita ce manufar ayyuka, to kai ma me ka mora a rayuwar? Kai ma me ka mora a rayuwar? Kaga dai tun da kake a Najeriya har yau ɗin nan, duk abin da ka ci, abin da ya samu ne kake ci, ba abin da kake so kake ci ba.
Gaskiya ne.
Idan riga ce, wacce ta samu ce kake sawa, ba wacce kake so kake sawa ba.
Gaskiya ne.
To in aka ce ma an yi ka sakakanne, kai ne ka mora? Tun ran da ka buɗe ido ka fara tatata, baka taba ka fita ka je ka dawo gida ka shiga ka kwanta baka tsallake kwatami ba.
Na'am. Allahu Akbar.
Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To dama wannan ba shi ba ne ma'auni. Inda wannan ne ma'auni, Allah ce duk wanda ya kafirce, bugun kwano ma na zinari zan mishi.